Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A babban labarinmu na yau za ku ji cewa dawowar Donald Trump fadar White House ya haifar da wani sabon tasiri a duniya. A matsayinsa na shugaban Amurka na karo na 47, ya sha alwashin maido da martabar ƙasar. Yanzu haka ya ƙaƙaba wa China haraji da sanya wa Iran takunkumi, wanda na aika babban saƙo zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Trump ya karɓi baƙuncin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a fadar White House. A daidai lokacin da Netanyahu ke ziyara a Amurka, Iran kuma na ƙulla wasu yarjejeniyoyi da shugaban Rasha Vladimir Putin. Ƙasashen biyu sun rattaba hannu kan wata babbar yarjejeniyar haɗin gwiwa, ciki har da samar da ƙarin tashoshin samar da wutar lantarki ta nukiliya. Wannan shine babban labarin da za mu tattauna da ku, amma kafin nan ga wani kanun labaran. Gwamnatin Najeriya na son ƙirƙirar wasu sabbin jihohi a ƙasar da ke yammacin Afirka, wanda hakan zai sa jimillar jihohin ƙasar su zama 67. Wannan yunƙuri an yi shi ne domin cika buƙatun da ke ƙaruwa na inganta tattalin arziki da kuma inganta yadda ake gudanar da gwamnati a wasu yankunan ƙasar. Sai dai wannan ƙuduri na majalisa ya fuskanci zazzafar suka. Masana sun yi gargaɗin cewa ƙirƙirar sabbin jihohi 31 zai ƙara tsananta matsalar tattalin arzikin Najeriya. To bari mu fara da babban labarin namu, inda za ku ji cewa Netanyahu ne na farko daga cikin shugabannin ƙasashen waje da ya ziyarci Trump bayan sake zaɓensa a wa'adi na biyu. Wannan ganawar ta tabbatar da cewa Amurka na ci gaba da goyon bayan Isra'ila, abokiyar amintarta a yankin Gabas ta Tsakiya. Tun bayan ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas a bara, zafin rikici tsakanin Isra'ila da Iran ya lafa. Hamas dai na ƙarƙashin goyon bayan Iran kuma tana samun tallafi daga ƙasar wajen gudanar da ayyukanta. Rikicin Isra'ila da Hamas ya haddasa zazzafar takun saƙa tsakanin Iran da Isra'ila a bara, inda suka yi musayyar hare-hare har sau biyu. Amma yanzu da aka samu tsagaita wuta, ƙasashen biyu na ƙoƙarin sake tsara mataki na gaba. A wata hira da Donald Trump ya bayyana cewa Iran na cikin matsin tattalin arziki lokacin da ya bar karagar mulki. Ya ce Iran ba ta da isassun kuɗaɗe don tallafawa Hamas da Hezbollah, amma a yanzu ta samu ƙarfi sosai saboda ta samu damar sayar da man fetur ga China da wasu ƙasashen duniyar, wanda hakan ya taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikinta. Duk da haka, Trump ya jaddada cewa Amurka ba za ta bari Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. A ganawarsu, Netanyahu ya bayyana cewa shi da Trump suna da ra'ayi iri ɗaya dangane da Iran, wacce ya zarga da ƙoƙarin kashe su ta hanyar wakilanta. Ya ce suna da burin daƙile tsarin Iran a yankin tare da hana ta ƙera makamin nukiliya. A daidai lokacin da Netanyahu ke ziyara a Amurka, Iran ta ƙulla wasu yarjejeniyoyi da shugaban Rasha Vladimir Putin. Ƙasashen biyu sun rattaba hannu kan wata babbar yarjejeniyar haɗin gwiwa, ciki har da samar da ƙarin tashoshin samar da wutar lantarki na nukiliya. Putin ya tabbatar da cewa duk da matsalolin hada-hadar kuɗi, Rasha za ta ci gaba da tallafawa Iran a shirinta na nukiliya. Baya ga makamashi, Iran ta samu sabbin makaman yaƙi daga Rasha, ciki har da jiragen yaƙi na zamani mai suna Su-35. Iran ta sayi jiragai 50, wanda an riga an kawo biyu daga ciki, yayin da sauran za a kawo su cikin shekaru 2 masu zuwa. Waɗannan jiragai za su maye gurbin jiragen yaƙin Iran na F-14 da F-4, wanda sun riga sun tsufa. Baya ga samun jiragen yaƙi daga Rasha, Iran ta kuma ƙaddamar da wasu sabbin makamai da ta ƙera a cikin gida, ciki har da wani jirgin leƙen asiri mai sarrafa kansa Shahed 149 wanda ake yi wa laƙabi da Gaza. Wannan jirgin na iya ɗaukar makamai har guda 12 kuma yana yin nisan tafiyar kilomita 7,000 tare da yin shawagi a sararin samaniya na tsawon sa'o'i 24 ba tare da ya sauka ba. Haka kuma Iran ta gwada sabon makamin rokanta mai suna Athot, wanda ke da nisan harbi na kilomita 1,700.
Ana zargin cewa wannan makami na iya ɗaukar ƙawan nukiliya, kuma zai iya kai farmaki na kowane lungu da saƙo na Isra'ila. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ne ya jagoranci ƙaddamar da waɗannan makamai, yana mai cewa Iran za ta ci gaba da haɓaka ƙarfinta na soji don kare kanta daga Isra'ila da Amurka. Duk da matsin lamba, Trump ya nuna cewa bai shirya kai hari cibiyoyin ƙera nukiliyar Iran ba, sai dai yana son tattaunawa don cimma wata yarjejeniya da za ta ba Iran damar ci gaba da rayuwa cikin lumana. Duk da haka, ana zargin kasancewar Netanyahu a matsayin babban abokin Trump na iya shafar yadda Amurka za ta yi hulɗa da Iran. Shin Trump zai iya gujewa sake jefa Gabas ta Tsakiya cikin wani sabon rikicin? Wannan ita ce babbar tambayar da duniya ke jiran samun amsarta. To yanzu kuma bari mu leƙa Najeriya, inda 'yan majalisa suka kawo ƙudurin da ya jawo cece-kuce a majalisar dokokin ƙasar. Gwamnati na son ƙirƙirar wasu sabbin jihohi a ƙasar da ke yammacin Afirka, wanda hakan zai sa jimillar jihohin ƙasar su zama 67. Wannan yunƙuri an yi shi ne da niyyar cika buƙatun da ke ƙaruwa na inganta tattalin arziki da kuma inganta yadda ake gudanar da gwamnati a wasu yankunan ƙasar. Sai dai wannan ƙuduri na majalisar ya fuskanci zazzafar suka. Masana sun yi gargaɗin cewa ƙirƙirar sabbin jihohi 31 zai ƙara tsananta matsin tattalin arzikin ƙasar. Sai dai 'yan majalisa sun mayar da martani ga wata haɗaɗɗiyar buƙata daga al'umma, wato buƙatar samun ƙarin wakilci da samun 'yancin yankuna. A wani mataki mai cike da cece-kuce, kwamitin binciken kundin tsarin mulki na Majalisar Wakilai ya ba da shawarar ƙirƙirar sabbin jihohi 31 a faɗin ƙasar. Idan aka aiwatar da wannan ƙuduri, adadin jihohin Najeriya zai ƙaru daga 36 zuwa 67, wanda zai haifar da gagarumin sauyi a tsarin tafikar da gwamnatin tarayya. Kwamitin ya bayar da shawarar ƙirƙirar sabbin jihohi shida a yankin Arewa ta Tsakiya, wanda za a fitar daga sassan jihohin Benue da Kogi. Hakanan, an ba da shawarar mayar da babban birnin tarayya Abuja zuwa jiha. A arewa maso gabas kuma an ba da shawarar ƙirƙirar jihohi guda huɗu daga sassan Adamawa, Bauchi, Borno da kuma Taraba. A arewa maso yamma an ba da shawarar ƙirƙirar jihohi biyar daga jihohin Kaduna, Kano da Kebbi. A kudu maso gabas an bayar da shawarar ƙirƙirar sabbin jihohi biyar waɗanda za a samu daga sassan Enugu, Imo da Abia. A kudu maso yamma an ba da shawarar ƙirƙirar sabbin jihohi shida daga sassan jihohin Delta, Edo, Ondo, Lagos, Oyo da kuma Osun. A kudu maso kudu kuma an ba da shawarar ƙirƙirar jihohi huɗu daga sassan Cross River, Delta, Rivers da kuma Akwa Ibom. Tun bayan samun 'yancin kai, Najeriya ta sha ƙirƙirar sabbin jihohi, galibi domin kusantar da mulki ga jama'a ko kuma shawo kan matsaltsalin gudanarwa. Amma a wannan karon buƙatar da ke tafe daga ƙungiyoyin ƙabilu da na siyasa tana da nasaba da burin samun ƙarin fa'idar tattalin arziki da wakilci. Kwamitin ya yi la'akari da waɗannan dalilai wajen gabatar da shawararsa. Sai dai wannan ƙuduri ya janyo cece-kuce da suka daga masana. Wasu sun yi gargaɗin cewa ƙarin jihohi zai haifar da ƙarin nauyi ga kasafin kuɗin ƙasar, wanda hakan zai iya ƙara dagula matsalar tattalin arziki. Haka kuma ana ganin tsarin raba kuɗaɗen shiga na yanzu ba zai iya ɗaukar nauyin wannan sabon tsari ba. Bayan wannan labari ya bazu a kafafen sada zumunta, mutane da dama sun tofa albarkacin bakinsu. Sun ce ƙasar na ƙara wa kanta wasu matsaltsalu maimakon ragewa. Wasu na ganin cewa ya kamata a mayar da hankali kan haɗewar wasu jihohi da ba su da ƙarfi maimakon ƙirƙirar sabbi. Wasu kuma na tambayar cewa shin ko gwamnati na da kuɗin ɗaukar nauyin ƙarin 'yan majalisa da gwamnonin sabbin jihohi. A halin yanzu ana ci gaba da tattauna wannan ƙuduri, dole ne ya samu goyon bayan aƙalla kashi 2 cikin 3 na 'yan majalisar tarayya, tare da amincewar shugaban ƙasa da goyon bayan majalisun jihohi da ƙananan hukumomi kafin a zartar da shi. Masana na ganin cewa samun matsaya kan wannan batu ba zai yi sauƙi ba, saboda saɓanin ra'ayoyi da mamoriyar kowane ɓangare. Tambayar mu dai a halin yanzu ita ce, shin Najeriya za ta sake sauya tsarin gwamnatin tarayya? Ku ci gaba da bibiyar Mahanga TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.